وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na cika alkawari na da na ɗauka ko ban cika ba? Na cika alkawari na da na ɗauka ko ban cika ba? Gani ga baban karatu. Kuma yanzu zan roƙe shi alfarma a nan domin in fita. In bai zo ba ma ni daga wajen shi ne. Alfarman da zan roƙe shi kafin in yi godiya shine duk lokacin da ya shigo ko Bauchi ko Plateau, tunda muna boda, to alfarman da nake so ɗalibai koyaushe muke so za mu gaya musu za a zo, ko ba ranar karatu ba ko ba ranar kaza ba, za a haɗu. Don haka ya zo a sama mana kama awa 2, ko ba kwa so? To don haka yanzu ya yi jawabi don in fita ya faɗa bayan sallah kowane lokaci.
Idan na shigo jihar Filato, mai masauki na shine Sheikh Khalid Usman Khalid Jos da shugaban Izala Alhaji Isa na
Jina Mangu.
Na Mangu, na shugaban Alhaji Isa Mangu, shugaban Izala na jihar Filato. In Allah ya da waɗannan masu masauki na kuma na san duka aminanka ne kuma masoyan wannan majalisi ne, da dai sun amince in Allah ya da za mu shigo wannan masallaci mu gabatar da darasi a wannan majalisi.
To na fita. In bai zo ba ma ni na fita, shi da bakinsa ya yi, amma insha Allah na san zai zo. To Allah ya muku albarka. Ba abin da zan ce, na gode, na gode sakatare janar, na gode, na gode, na gode da shugaban ƙungiya a shi gaba ɗaya a Sheikh Abdullahi Balalau, na gode, na gode da kuma shugaban ƙungiya na jihar Plateau, muna tare da shi Alhaji Isa Jinai Mangu, saboda haka muke mishi lakabi, sai an faɗa haka shine sunan zai fita. Don haka na gode, na gode da Sheikh Usman Khalid Usman Khalid, na gode, na gode da shauran tawaga, har da shugaban ƙungiya na Tilde, shi ma ina mishi godiya. Ga babban malami ya ziyarce mu, shi ma babu lokaci daga Katsina, ina fata kuna ganin shi a TV ko ba kwa ganin shi, gashi can malam dakta. To duka kun ga babu duk wannan albarkacin zuwan sakatare janar ne dalilin muka samu wannan alfarma. Muna roƙon Ubangiji Allah mai da shi gida lafiya. Ya fita gida tun satin nan, ga ɗaya cikin protocol ya ce mini kwana 18 baya gida, ya fita baya wajen iyalansa. Kun ga irin wannan da'awa. Haka shi malam ya fita daga nan, daga Ghana ya danno, suka danno Abuja, daga Abuja suka zo Nasarawa Eggon, ba su shigo nan garin Plateau ba sai kusan dare. Kun ga an tsaya ana ta abubuwan addini, kuma daga safen kun ga duk abubuwan addini shine aka zo. Yanzu ana gamawa kuma wa'azi na ƙasa, duk wanda za su kama live da dare a wayoyinsu za su gan shi yana wa'azi. To don haka irin waɗannan ba abin da za mu ba su banda addu'a. Allah ya musu albarka. Yau duk tasbihinku da kabbaranku da istighfari da hailallanku, don Allah ku bani da mu da shi, don Allah a bamu, ku ce za ku bamu? To ku daga hannu mu gani wanda za su bamu duka. To yanzu mala'iku ku shaida za su rubuta ma yalfizu min qawlin, ku shaida sun ce sun bamu tasbihin su na yau gaba ɗaya. Allah ya muku albarka. Na gode, ba zan riƙe dewa ba, zan ba ma shi speaker. Akwai abubuwa da za a ce kuma kun ga shugaban ƙungiya na jihar Plateau, yana da kyau kila tsare-tsaren da aka yi, mu a nan 'yan kallo ne, don haka ni ban so in ce komai ba saboda zuwa shi mai girma a Sheikh Kabiru Haruna Gombe, Doctor, Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, ya sa ma zuri'anka albarka, kuma ya ƙara tsare mana kai, ya ƙara jan kwananka, kuma ya maka albarka, ya ƙara maka albarka. Allah ya haɗa mu cikin aljannan Firdausi. Ta magana Professor Isa Aliyu Pantami, Allah ya tsunduma mu a cikin aljanna duka. Ko ba ku so Allah ya tsunduma mu? Allah ya tsunduma ku da mazajenku. Allah ya tsunduma mu da ainihin iyalanmu. Allah ya gafarta mana kurakurenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.